Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Labarin sabon salon ɗa namiji wanda Lubabatu mai tafsir ta rubuta. Ni Umar mai sanyi zan karanta. A yanayin garin hadari ne baki ƙirin, in ban da cida da walƙiya ba ka jin ƙarar komai. Sai fa labulayen taga da na ƙofa da suke kaɗawa da ƙarfi tamkar za su tsinke daga abin da ya taimaka wajen riƙe su. Ƙarfe 1 saura kwata na 30 dare, agogon da ke manne jikin bangon ɗakin ya nuna. Ajiya zuciya ta sauke tare da kai duban ta kan kyakkyawar yarinyar da ke kwance a gefenta, wacce ta gama kukan yunwa har bacci ya ɗauke ta. A hankali ta fara shafa kan 'yan budurwar, wacce duka duka ba za ta wuce shekara 2 zuwa 3 da haihuwa ba. Idanuwanta ta rintse, hawaye masu zafi suka yayyafo. A ɓangare guda tana addu'a kada Allah ya haɗa ‘yarta da miji irin mahaifinta. Jin ana ƙoƙarin buɗe ƙofar ɗakin ne yasa ta dawo daga duniyar tunanin da ta tsunduma, ta ɗago manyan idanuwanta ta sauke akan mutumin da yake shigowa. Kallon da take mishi bai sa ya ji a jikinsa ba, haka zalika bai sanya shi tunanin yi mata sallama ba, domin a zahiri da ita da babu ba zai iya tantance wanda ya fi wani muhimmanci ba. Santalar doguwar fuskarsa tamkar wanda ya dawo daga binne mahaifinsa daga makabarta saboda rashin annurinta. A haka ya sanya kai zuwa ɗakin baccinsa, bai ko kalli sashen da suke zaune ba. Ba ta yi gigin tanka mishi ba, domin hakan bai zama bakon abu a gare ta ba. Illa miƙewa da ta yi tare da saba yarinyar da aka faɗa, ta shiga ɗakin da ta shimfiɗar da ita, ta fito. Kai tsaye ɗakin mai gidan nata ta dosa, daidai lokacin da suka yi kacibis da shi ya fito. Da alama wani abin ya manta a waje, don ko takalman kafarsa bai kai ga cirewa ba. "Matsa min a hanya," ya ce da ita. Fuskarsa tamkar za ta fashe saboda tsabar cika. "Magana nake so mi," ta bashi amsa fuskar ta baya boba fallasa. Sai dai tana cikin tsananin damuwa da bakin ciki da ba zai misalta ba. "Baki ji me nace miki ba?" Ya tambaya daga kausan murya. Bata bashi amsa ba, hakan ya bashi damar ci gaba. "Sau nawa zan faɗa miki cewa bani da lokacin shirmanki? Sau nawa zan ce miki daina shiga harkata matsawar ba ni na tanka miki ba a cikin gidan nan? Ke wace irin marar zuciya ce? Matsa min a guri da Allah tun ban lahanta ki ba wallahi." Ya karasa magana yana nuna ta da yatsa. A lokaci guda zuciyarsa na ta farfasa saboda tsabar bala'i. Gefe ta matsa, hakan ya bashi damar sanya kai zai fice. Sai dai maganar da ta jefa masa ya sa ya ji tamkar ta watsa masa tafasasshen ruwa. Tsaye cak tamkar ba zai motsa ba, ta ci gaba da cewa, "Anya akwai zuciya a kirjinka Sadam? Ka tuna fa yau fa kwanan ka 5 rabanka da gidan nan, kuma ko ƙwaye gero baka bari ba, amma dan tsabar rashin imani da rashin sanin haƙƙin iyali shine har kana da bakin cewa baka da lokaci na? Da wuya idan kana tsoron wanda ya halicce ka, wanda kuma shine shimfiɗa adalci a tsakanin ma'aurata." Da matsanancin tashin hankali da bala'i ya nufo kanta, a lokaci guda ya zare bel ɗin da ke ɗaura a ƙugun wandonsa ya nannaɗe a hannunsa, sannan ya isa gabanta. Manya-manyan idanunsa da suka kankance suka canza launi daga kalar fari zuwa jaja-jaja ya zira mata yana faɗin, "Idan kin cika 'yar halakki maimaita abin da kika faɗa." Jiya da ke tsaye tana shafa hawayen bakin ciki da ke zubo mata, ta ɗaga siririyar muryarta. "Na tabbata ba ni bace mutum na farko da na taɓa faɗa haka gare ka. Zan kuma maimaita maka, kai ɗin baka da imani ka zaure. Da wuya idan ka san irin tarin darajar da ɗan adam yake da ita. Ina tantama idan ka san mutuncin kanka ma. Har in mutu Sadam, ba zan daina dana sanin kasancewa ƙarƙashin inuwa ɗaya tare da kai ba." Bata kai ga rufe bakinta bai ɗaga bel ɗin ya tsula mata. Kukan da take ba na zafin ciwon bugun ba ne, kuka ne mai cike da dana sani da takaicin rayuwar da ta tsunduma kanta da kanta. Mutumin da ta kira da Sadam kuwa ba shi da niyyar daina jibgarta, har sai da ya tabbatar da ta yi galabaita da ba za ta iya tsinana ma kanta komai ba. Daga ƙarshe hankaɗa da gefe kanta ya bugu da bangon ɗakin. A lokaci guda ya sa ƙafa ya murje dogayen yatsun hannunta da kafcecin takalmin timbalan ɗin da yake sanya a ƙafarsa. Wurgar da bel ɗin yayi sannan ya juya a fusace ya wuce, yana wani irin huci tamkar wanda ya cici kansa da kyar daga filin yaƙin Badar. A wurin ta duke tana wani irin kuka mai taɓa zuciya. Sai dai da yake ƙirjin Sadam babu zuciya kamar yadda ta faɗa. Haka ya wuce ta bayan ya dawo daga ɗauko abin da ya niyya, ya shige ɗaki na mai buga ƙofar da iya ƙarfinsa. Hakan ya yi daidai da haskowar walƙiya mai ban tsoro tare da tashin wata gagarumar tsawa, daga nan aka tsuke da ruwan sama tamkar da bakin ƙwarya. Idan da sabo ya ci a ce ta saba da azabar da take sha kulle yawan daga wurin mijinta, abin alfaharinta, mutumin da take so fiye da numfashinta. Sai dai kuma ba ta da idan da za ta kalli wani da matsalarta, domin idan akwai wani mai laifi to ba Sadam ba ne illa ita, wacce ta yi sanadiyar jefa kanta cikin kurkukun azabarsa. Ta kwashi kusan minti 20 doki a wurin tana kuka, sa'ilin da yatsunta ke mata wani azababban zogi, har tana jin tamkar za su bar gangan jikinta ne. A daddafa ta miƙe zuwa ɗaki, jin kukar Rukayya wacce da alamu ta motsa ne ba tare da ta ji mamanta ba. Yarinyar ta ɗauka ta rungume tsam a kirjinta, wani kukan ta kuma fashewa da shi, ita ma Rukayya kukan take tana faɗin, "Mami abinci." Cikin muryarta ta 'yan yara da ba su iya ƙwarewa da maganar ba. Ruwa ta bata ta sha, ta kuma mai da ita jikinta, ta rungume tana shafa kanta, har sai da wani baccin ya yi awon gaba da ita. Ba za ta iya jure zaman cin kashin nan ba, ta yi furcin a ƙasan zuciyarta, inda ta fara saka hanyar da ya dace ta bi domin ƙwatar ma kanta 'yanci.
Duk da ta san bata da shi a gidan Sadam, amma ya zama dole ta jajirce ko don gudun rayuwar da yarinyar ta za ta taso a ciki. Duk da kasancewa bata da wani wanda zai tsaya mata tsayin daka a wurin samuwar 'yancin nata, a matsayin ta na mace, halittar da Allah ya fifita fiye da dukkan halittunsa. Washe gari da sassafe ya fito cikin shirinsa na bakin wando chinos da rigar shi kalar sararin samaniya. Necktie ɗin shi ma kalar ruwan bula ne mai turuwa. Yayi zanzaro irin na matasan da ke ji da tashan ƙuruciyarsu. Belt ɗinsa ƙirar Versace ya taimaka sosai wurin ƙara fito da kwalliyar tasa. Cikin isa da jin kai ya fito, da alamar shirin aiki ne yayi. Gefen kafaɗarsa ta dama sagale da jakar kwamfutarsa, sai tashin wani daddaɗan ƙamshi mai tsada yake yi. ₦500 ya fitar daga aljihunsa ya ɗora a saman teburin tsakiyar falon. Bai jira komai ba, ya doshi hanyar da za ta sada shi da waje. Da sauri ta fito har tana karo da bango, bata damu ta gaishe shi ba domin ya sha yi mata kashedi akan hakan. Kai tsaye ta sha gabansa ta fara magana cikin ƙwarin gwiwa da bata san ina ta samo shi ba. Ni kam Allah yana gani na gaji da zaman ubar da kake min Kazaure. Dan Allah ka taimaka ka bani takardata ko dan ka hutar da ni da kai duk gaba ɗaya. Duk wanda ya ga yadda ta yi magana zai tabbatar ba ƙaramin namijin ƙoƙari ta yi kafin ta iya haɗa kalmomin da ta furta ba. Matsa min daga nan malama, ya faɗa a taƙaice tare da ɗaure fuska. Babu inda zan je sai ka bani takardata, ta faɗa yayin da take kallon gefe. Dab da ita ya matsa, har takan iya jin saukan numfashinsa mai zafi saman fuskarta. Yana jifata da wani wulakantaccen kallo. Daga bisani ya kama doguwar haɓarta, ya saita idanunsa cikin nata kafin ya fara magana. Sanin kanki ne tsakanina da ke babu saki. Kin fi kowa sanin idan na sake ki baki da inda zaki je. Wataƙila ki ƙaraci rayuwarki cikin tasha. Yayi murmushin raini mai ƙona zuciya duk wanda ya ci karo da shi, sannan ya ƙara da faɗar. Ni kuma abin da ba zan iya jure gani ba kenan. Tsaye da idanunsa a kanta, tamkar mai karanta yanayinta. A ƙarshe ya saka mata fuska, har kuma yanzu murmushin na a makale a labbansa. Ba na hanya in wuce, Jamila.
Hawayen da take makalewa ne suka gangaro, haka kuma bakinta ya kasa furta komai. Wannan wace irin kaddara ce ta jefi zuciyarta da tambayar? Sai dai bata sani ba, abu ɗaya da za ta iya tantancewa shine ita ce silar komai, ita kuma ta jefa kanta a koma wani irin hali ta tsinci kanta. Ta kuma tabbatar da wannan ne dalilin da yasa ta yi bankwana da farin ciki gaba ɗaya a rayuwar gidan aurenta. Sama da shekaru 4 kenan tunda ta aure Sadam masoyinta take fuskantar tasko da bala'i kala-kala a gajeruwar rayuwar da ta yi a duniyarta. Bata ankara ba ya hankaɗar da ita a karo guda ya gyara zaman jakar da ke kafaɗarsa. Ya wuce na mai kakkaɓe jiki kamar wanda ya taɓa wani abin kyama. Motar sai shige ya bar harabar gidan. Kuka ne ya kuma ƙwace mata tana wadda ta yi ita din yadda take a baya. Rukayya da ke laba a ƙofar ɗakin maman tata ta karasa fitowa ganin dodon da take tsoro ya fita, don kuwa a haka take ganin mahaifin nata. Haka yasa Jamila ta yi saurin share hawayenta, ta miƙe ta kama hannunta tare da ƙaƙalo murmushin dole suka koma ciki domin yi mata wanka. Karfe 11 da 'yan mintuna na dare ta ji ƙoƙarin buɗe ƙofarsa, da alamar ruwan da ake tsugawa ne ya sanya shi shigowa da wuri. Sai da ya rage kayan jikinsa ya watsa ruwa kafin ya doshi ɗakin da ke kallon nasa. Kwance take idanunta a lallaɓe, ta zurfafa a kogin tunanin da ya hane ta jin sautin takun shi. Rukayya na kwance a saman ruwan cikinta, a haka ya ɗaga labulen da ya suturta ɗakin yana mai tura kanshi ciki. Sai da ya ƙare musu kallo kafin ya ja siririn tsaki. A duniya idan akwai abin da ya tsana baya da mahaifinsa, to ba zai wuce waɗannan halittun guda biyu da suke ikirarin zama a ƙarƙashin ikonsa ba. Hannu ya sa ya taɓa ta a hankali, hakan ya haifar da firgici a ƙasan zuciyarta, ta ɗago a tsanaki tana mai sauke idanunta a kan shi. Ki same ni a ɗakina. Furucin da yake nan ya juya da zumar barin ɗakin. Sai dai ganin bata da niyyar motsawa ya sanya shi dakatawa, ya juyo a masifance yana mai ƙare mata kallo. Miƙewa ta yi bayan ta gyara ma Rukayya kwanciya, tana mai kauda kanta da dubansa. Ta kuma san sarai manufar maganar shi. Sai dai alƙawari ta ɗauka na lokaci yayi da ya kamata ya san muhimmancin ta. Ganin bata da niyyar amsa mishi ya sanya shi dukawa a gabanta. Kin san abin da nake buƙata, Jamila. Ki sassauta wa kanki ki yi abin da na umarce ki. In ba haka ba zan iya kwata ta ƙarfi matsawar buƙata ta za ta biya. Ki tadda ni a ɗakina. Ululun bakin cikin da ya tokare makoshinta ne ya hana ta furta ko da kalma ɗaya. Shin yaushe Sadam zai sauko daga dokin naƙin da ya hau? Yaushe rayuwarsa za ta ci gaba kamar yadda suka fara shimfiɗa ta? Tabbas ba ta tunanin irin wannan ranar mai zuwa ce idan ta yi duba da irin cin kashin da yakan sauke a kanta a safiyar kowace rana. Tunanin da ya katse lokacin da ta ji hannunta cikin nashi, da iya ƙarfinsa na ɗa namiji yake janta. Bai dakata ba sai da ya tabbatar da ya shigo tsakiyar ɗakinsa. Idanunta ta ƙanƙame, haka zalika ƙafafunta ta haɗe wuri guda. Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi ban ƙarasa warkewa daga raunin da kai mun ba wancan karan. Ka yi haƙuri dan Allah. A yadda yake jin kanshi a halin yanzu babu wani haƙurin da zai iya yi. Hasali ma kalmomin ta harɗe masa suke. Yakan ji tamkar muryar tana amsa kuwa ne a cikin dodon kunnensa. Da wannan bai saurara mata ba, kamar yadda ita ma bata daina yaƙin kwatar kanta ba. Tun bayan da ta haifi Rukayya, Sadam bai taɓa zo mata ba irin zuwan da addinin Musulunci ya tanadar wa ma'aurata. Yakan yi mata san ran shi ne, ba kuma tare da damuwa abin da hakan zai haifar gare ta ba. Tun shuɗewar shekarar farko ta auren su, ba za ta iya ƙayyade adadin fyaɗe da mijin nata yi mata ba. Sai dai duk da haka bata daina zargin kanta ba, domin kuwa ita ce silar komai. Tana ji tana gani ya gama budurinsa, ya kuma tsallake ya shige ban ɗaki abinsa. Wannan wace irin ƙiyayya ce, wace irin rayuwa ta shigo da kanta? Kukan da take yanzu ba za ta taɓa danganta shi da afko abin da ya faru ba, domin ta daɗe da sabawa da kalar azabobi irin na mutumin da ta yi gangancin ɗaukakawa fiye da iyayen da suka kawo ta duniya. Kukan da take na baƙin cikin yadda rayuwa ta juya mata baya ne cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ta mayar da ita marar gata, wacce ba ta da iko akan duk wata cizgunawa da Sadam zai mata. Abu ɗaya za ta iya yi yanzu bai wuce ƙaryata kalmar shi na cewa ba za ta iya rayuwa ba tare da shi ba. Dole ta gwada mishi rayuwa da mutuwa ta sun ta'allaka ne a hannun wanda ya halicce ta, don wataƙila shi ɗin ya manta da haka. Dole ta kawo ƙarshen zamanta a gidan nan, ko ta halin ƙaƙa. Bata damu ba ko da kuwa za ta ci gaba da rayuwa ne a tasha kamar yadda ya faɗa.
Ta tabbata zai fiye mata kanta zauna tana fuskantar tasko da tsantsar wulakanci daga mutumin da take so fiye da kowa, fiye da komai da ta mallaka a doron ƙasa. Wanda ya silar barin ta gida, ya silar taɓarɓarewar rayuwa da 'yancinta na 'ya mace baki ɗaya. A hankali ta rarrafa ta wuce ɗaki ta gyara jikinta, har kuma a lokacin hawaye ba su daina kwararowa daga idanunta ba. Daga bisani ta miƙe ta fara haɗa duk wani abin da ta san za ta buƙata, duk da dai ba komai ke gare ta ba. Ta zuba 'yan madaidaiciyar jaka. Jira take gari ya waye kawai ta san inda ta nufa, sai dai duk wacce za a yi. A shirye tsaf ya fito cikin wandon kaki kalar royal blue, rigar safara tar mai ɗauke da dogon hannu. Necktie ɗinsa kalar sararin samaniya. Kafarsa lulluɓe cikin takalman kwalhan masu launin ruwan ƙasa mai haske. Yadda ya zanzaran cikin gwanin cewa sosai ya zauna a ƙugunsa. Jaket ɗinsa rataye a hannunsa na hagu yana mai ɗaura agogo. Aka faɗa hannunsa na dama sagale da jakar kwamfutarsa ya fito tar tamkar a ce wata ne ɗan daren 17 saboda cikar zati da kwarjininsa. Ke! Ta ji da kakkiyar muryarsa mai zurfi ta daka mata wata razananniyar tsawa da ta sanya ɗan hanjin cikin ta murɗawa na ɗan lokaci. Sai dai ba ta jin za ta iya juyawa ballantana ta yi yunƙurin haɗa ido da shi. Ina za ku je? Ya tambaya lokacin da ya ƙaraso gabanta yana ƙare musu kallo. Rukayya ce ta fashe da kuka tare da ƙanƙame mamanta. Fuskar ta cike da alamar tsoro tamkar wacce ta yi gamo da mugun hatsari. Rufe min baki, ya ce da ɗan yarinya yana zare mata manyan idanunsa tamkar bai taɓa sanin daga inda ta fito ba. Duk kukan nata ya ɗauke sai dai na zuciya da ta ci gaba da yi. Take fitsari ya subuce mata ta ƙara riƙe maman nata gam tana mai tura kanta tsakankanin ƙafafuwanta. Da ke nake magana kin zira min idanunki masu kama da namujiya, ya faɗa bayan ya dawo da dubansa gare ta. Bata bashi amsa ba illa duniyar tunani da ta afka. Babe, idan akwai abin da na fi ƙauna a tare da ke, bai wuce wannan kyawawan lips ɗin naki ba, da kuma wa'innan idanun naki masu walwali. I love you so much, baby girl. Hawaye masu ɗumi ne suka kawo mata ziyara, laɓanta kunshe da murmushin takaici. Yau kuma su ne suka koma na mujiya, ta yi tambayar kasan zuciyarta. Warce shiga hannunta da ya yi wurgi da ita, shi ya dawo da ita daga duniyar tunaninta. Ta ɗago tana kallon sa ido cikin ido. Na gaji da kai da mugayen halayenka, na gaji da bakin ciki da takaicin da kake kunsa ma yarinyar zuciyata. Na tsane ka, na tsane duk wani mai ƙaunarka. Hakan yasa na yanke maka na hukuncin barin gidanka. Na gwammaci ci gaba da rayuwa a ƙarƙashin gada kan in zauna a wannan kuntataccen gidan naka da babu komai a cikinsa sai annoba da bala'i. Ka sauwaƙe min ko kar ka sauwaƙe min wannan ruwanka, na riga na yanke hukunci ma kaina Sadam. Na tsane ka. Ta ja majina tana share hawayen fuskarta, ta duka ta ɗauke jakarta tana mai riƙe da hannun Rukayya. Suka raba ta gefen shi da niyyar wucewa. Langabar da kai yana duban mamaki gare ta, malalacin murmushin da ya ƙara ƙawata fuskarsa ya makale a labbansa. Bai kalle ta ba, ya sa ƙafa ya ɗauke ta sama, ta faɗo ƙasa da wani irin ƙarfi. A take bakinta ya fashe ya fara zubar da jini. You are very stupid, Jamila, ya faɗa lokacin da ya duka ya tallaɓo haɓata da ke zubar da jini. Wato har kin manta da abin da na faɗa miki jiya jiyan nan? Ke wace irin mace ce wacce ba ta da ƙoƙari? Ya sake tana mai gyaran hannun jakar da ke kafaɗarsa. To bari ki ji in nuna miki. Duk in kika ga kin bar gidan nan, ki tabbatar mutuwa kika yi aka fitar da gawarki. Ya juya da sauri ya kama gabansa. Cikin kuka da takaici ta warce jakar kayanta da ke yashi a gefe ta wurga masa tana faɗin: Mugu azzalimi, ba zan taɓa yafi maka ba Sadam, ko da hakan zai zama maka katanga da gidan aljanna, macuci wanda bai san darajar ɗan adam ba. Tsaye tamkar ba zai juyo ba. Cikin sakanni 15 tsunamin bala'in da ke kan shi ya gama tashi. Ya juyo a hankali ya kunke kyakkyawar fuskarta da mari sau biyu. Ko ta ina yake dukanta bai damu da yarinyarsa da ke gefe tana kuka tamkar ranta zai fita ba. Dan kanshi ya ƙyale ta, ya duka ya ɗauje kasa ya fice tare da jawo ƙofar falon ya datse da ƙaton kwaɗo.
Me ke damun ka haka? Na ga tun da ka shigo baka da aiki banda tsaki da yawan tunani. Me ke faruwa ne? A hankali ya ɗago yana kallon shi kamar zai ci wani abu, sai kuma ya share yana mai juyar da kansa zuwa kallon gefe. Tsaye da idanunsa akan Sadam. Tabbas akwai wani abu mara daɗi da yake damun ka a zuciyarka. Ya faɗa lokacin da ya ƙarasa gaban shi, hannuwansa duk biyun a cikin aljihu. Kallon shi Sadam yayi kamar ya faɗa masa sirrin da ya daɗe yana ɓoyewa a matsayin shi na babban abokinsa ƙwaya ɗaya tal a duk faɗin garin na Maiduguri. Sai dai ina ba zai iya wannan gangancin ba, bai kuma san ta yadda zai fara masa bayani ba, kamar yadda bai san da wace fuska zai kalli abin ba. Yanayin murmushin da ya ɗora a labbansa na dole ne ya kalle shi da kyau. Ba wani abu ba ne, kawai ɗan zazzaɓi ne, zan koma ta gida in samu in huta. Kar ka damu. Kar ka manta da ni dai matsawar kana buƙatar wani abu. Insha Allah. Ya faɗa da ɗan murmushin da ya fi kama da ƙarfin hali. Hannu SS ya miƙa masa, ya amsa suka yi musabiha, sannan ya koma cikin bankin, yayin da shi kuma ya tada mota ya bi haraba wurin. Cikin Grand Pinnacle Hotel da ke Jimna Road, Pompomari, Maiduguri ya dakata da motar shi. Mutane ne cike jingim a babban ɗakin da za a iya kira club. Maza ne da matayen da ba san darajar kansu ba. Karfe 4 da 'yan mintuna ne na yamma, amma hakan bai hana madaddalar tara mutane ba. Da yawa shaye-shayensa suke yi, kalilan a cikinsu ne ke buga wasan karta, wasu na buga wat, wasu su kuma sun yi dabdala sun zagaye wani babban teburi, suna ihun da ya karaɗe babban ɗakin mai yawaitar mutane. Ko da ya shigo kai tsaye babban teburin ya dosa, hakan ya sa hankalin jama'a ya dawo gare sa. Da yawa suna faɗin sai ka zaure, sai ka zaure. Murmushin nan nasa mai tsada ya saki ta gefen kumatunsa, yana mai nannaɗe hannun rigarsa, ya ja kujera domin samun wa kansa mazauni. Cikin mintuna da ba su haura 25 ba, ya gabatar da sana'ar da ya fi ƙwarewa a kanta, ya kuma samu nasarar kwashe duk wasu kuɗaɗe da mutanen suka ɗora. Da yawan lokuta ba a cika tashi daga caca cikin daɗin rai ba, yau ɗin makan ce ta kasance, don kuwa sai da suka kai ruwa rana da mutanen da bai bawa ko naira 5 ba. Faɗa sosai ya kaure tsakaninsu sai da duk suka galabaita sannan suka saki junansu. Yayin da jama'a wurin suka ci gaba da ihu har sai da Sadam ɗin ya buga musu muguwar tsawar da ta sanya kowannensu shiga taitayinsa.
Cikin jin kai da ƙwarewa a bariki, ya isa ga ƙatuwar kwalbar barasar da ke kan wani teburi. Ya ɗaga ya tattala mai 'yan hanjin shi, a ƙarshe ya wurgar da kwalbar yana mai fitar da numfashinsa cikin sauri. Shekarar shi ta biyu kenan da dawowa aiki garin na Maiduguri. A iya wannan shekarun kuma ya san Sadam har ya zama mishi amini. Amincin da ya rikida zuwa 'yan uwantaka. Abin da ya kasa ganewa shine yadda abokin nasa ke ɓoye duk wani lamari da ya shafe shi, daga ciki kuwa har da ma adireshin shi. Duk da dai ba cika haɗuwa suka yi ba bayan tashi daga aiki. Idan ma har hakan ta kama, sun fi gane su haɗa wani wurin shaƙatawa domin tattauna batutuwan gabansu. Profile ɗinsa na ofis ya bincika domin samun adireshin nasa, don kuwa a shekaru 2n da ya san Kazaure, bai taɓa ganin shi a cikin irin yanayin da ya gan shi a yau ba. Uwa uba ya kira wayar shi ya fara ɗiga ba tare da ya ɗaga ba, tsoron shi ɗaya kada jikin nashi ne ya tsananta.
Profile ɗinsa na ofis ya bincika domin samun adireshin nasa, don kuwa a shekaru 2n da ya san Kazaure, bai taɓa ganin shi cikin irin yanayin da ya gan shi a yau ba. Uwa uba ya kira wayarsa ya fara ɗiga ba tare da ya ɗaga ba. Tsoron shi ɗaya kada jikin nashi ne ya tsananta. Titin New GRA ya ɗauka bayan ya fito, a ƙofar gida mai lamba 56 ya dakata kamar yadda ya gani a profile ɗin nasa. Ga mamakin shi ƙaton padlock ne a ƙofar falon. Yayin da yake jiyo tashin kukan yarinya ƙarama wacce bai san ko wace ce ba. Don kuwa a sanin da yawa abokin nasa saurayi ne gangariya wanda bai taɓa aure ba balle a yi magana haihuwa. A hankali yake ci gaba da tura kai cikin gidan, a lokaci guda kukan na ci gaba da tunkararsa, kasancewar gidan ba wani girma ne da shi ba. Ta tagar falon ya tura kansa da sallama, da gaggawa jiya da ke durƙushe ta miƙe ta isa jikin tagar tana mai ɗaga labule, a sa'a guda idanunta suka faɗa cikin nashi. Kallon nata yake shi ma sai dai bai san abin da zai ce ba, ya yi gyaran murya a hankali da zuma fara magana. Sai kuma ya tsinkaye ta murya cikin shekar kuka. Dan Allah malam ka taimaka ka fitar da ni daga gidan nan, kaga yarinya ta za ta mutu da yunwa, tun safe bata sa komai a bakinta ba. Ido ya fara zarewa, ina tunanin anya ya bi adireshin na Sadam daidai kuwa? Ka taimake ni kamar da Allah ya taimake ka. Ta katse mishi tunani da muryarta mai rauni, tana mai tsayar da hawaye tamkar a ce an buɗe famfo ne. Take zuciyarsa ta tsinke, yake kuma jin koda ba gidan Sadam ɗin ba ne ba, dole ya taimaki baiwa Allah nan. Domin a duniya babu abin da ya fi ɗauka da daraja da kuma muhimmanci irin mace. Cikin ƙarfin hali ya dube ta. Ya isa, ki kwantar da hankalinki zan taimake ki, amma ki daina kuka dan Allah, kin ji? Da baya ta koma tana sauke ajiyar zuciya, tana mai share hawayenta. Daga waje kuwa tana jin yadda yake bige kwaɗin da ya musu katanga da daddaɗan iskar duniya.
Alhamdulillah. To, ‘yan tsakar gida, ga sabon labari mun fara. Ku bi mu a sannu a hankali har mu nutsa cikin labarin. Mu kasance da ku a jibi inda zan kawo muku kashi na biyu. Kada ku gajiya kamar yadda kuka saba a kowane labari. Ku ci gaba da like da comment na ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika ku yi mana sharing a group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.